Wato jama'a, a taya ni sarawa G-Fresh. Salute.
Me zan gani? Ai ba.
G-Fresh da Alfatar Borno, ina taya ku murna.
To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine 'yan TikTok fa sun tsorita da auren G-Fresh da kuma Alpha Charles Borno, inda a halin yanzu manya-manyan 'yan TikTok sun yi bayani su wato sun yi sharhi kan wannan aure, inda wasu suke ganin fa akwai matsala sosai kan wannan aure fa, lalle akwai rikici. To daga farko dai Aminu J Town shine wanda ya fara fitowa inda ya tsokaci kan wannan aure, inda ya bayyana cewa lalle G-Fresh ya ƙure masa hadda, saboda yanzu shi duk abun da yake ji a kansa G-Fresh ubansa ne. Ga dai faifan bidiyon kaɗan daga cikin abun da Aminu J Town ya faɗa, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Amma malam, ban taɓa ganin regret, ban irin recruit irin recruit ɗan iska. Ban taɓa ganin irin chief of bariki staff. Ban taɓa ganin irin, wato jama'a, a taya ni sarawa G-Fresh. Salute. Na kira G-Fresh, suna tare da Alfa a yanzu. Na yi waya da su, aka tabbatar min aure ne da gaske. Ba a ɗaura auren ba, amma iyaye sun gama komai. Yanzu haka gobe za a je a yi text, a duba a asibiti, G-Fresh bai da S, ita lafiyar talau, a saka rana a ɗaura aure. Auren gaske ne. To Allah ba da zaman lafiya. Amma jama'a, an ƙara mun da ruwan kai. Na rantse da Allah, duk nisan gari akwai wani a gabanta, duk barikin ka akwai babanka. G-Fresh, na sara maka. Allah ba da zaman lafiya.
To daga nan shi ma Hassan Makeup ya fito ya yi magana, inda shi kama ya kafe hoton wani wa'azi da Dr. Hussaini ya yi wa su G-Fresh da Alpha Charles Borno, inda ya caccaki auren, wanda dai Hassan Makeup da ya ce shi dai baya da abun magana. Ga da faifan bidiyon sai ku gani shi ma.
In za ka tsare su, addu'ar saduwa da iyali ba su sani ba. To kuma yanzu mutumin da shi kanshi ana fama da shi a musuluncin, ba shi da tarbiyya ta musulunci, amma shi ne zai ce zai ɗauko wato ya musulunta da ita ko kuma ya aure ta. Masu addini ma ya Allah ya cika influencer din mata a kansu. Amma yanzu kai kana jahilin musulmi, baka san addini ba, kuma kawai ka zo ka ɗauko ta kafira ka ce wai yanzu za ka aure ta.
To gaskiya ba ta ga ya zo ƙarshe. Da tafsirin na abokina. Wannan al'amari kawai sai Allah, sai an shi. Ni ba na ce komai ba, kan da bakin magana akan wannan abu. Sai an shi.
To daga ƙarshe kuma an samu wani ɗan TikTok ɗin shi ma inda ya bayyana cewa yana goyon bayan wannan aure, sannan kuma har zai taimaka wa G-Fresh da kuma Alpha Charles Borno kuɗin sadaki da za su yi wannan aure. Shi ma dai ga nan sharhin da ya yi, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
G-Fresh da Alfatar Borno, ina taya ku murna. Sannan kuma insha Allah zan ɗau alƙawarin da insha Allah zan yi ƙoƙari in cika muku shi. Shine a G-Fresh, insha Allah sadakin Alfatar da zaka biya na auren ta, insha Allah na alƙawari zan biya maka wannan sadakin. A ina taya ka farin ciki sosai saboda ban yi ne zan yi bidiyo ba ma. A to ko na ga abun naku ne a cikin daren, na ga bidiyon nan, na ce kuma tunda abu aure ne za yi tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau baka ƙarfin gwiwa, saboda sau da kana ni nake baka shawara cewa ya kamata kai aure. To kuma da maka ce mun ka samu wanda zaka aure amma baka sanar da ni ba. To ashe Alfa sai yanzu da daren ma na ga bidiyon nan, kuma da daddare Ubangiji insha Allah zan biya maka sadakin auren ka kai da Alfa da za ku yi alfarma annabi da alqur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dama kai ambassador ne na kamfanin Nagwal Traditional Medicine, to kaga ya dace kai ma ai maka, sai ka faɗi kuma abin da kake so bayan sadaki wanda zan yi maka, wanda insha Allah za ta taimaka. Wassalamu alaikum.
To anan muka karkare cakwalkwalin labarun. Shin me ra'ayinku game da wannan aure na Alpha Charles Borno da kuma G-Fresh? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.